Mafarkin zuwan baƙo, kamar yadda masana fassara mafarki suka nuna, yana ɗauke da wato bisharori masu kyau, kuma ala ayyi halin yana cikin mafarkai masu da ake farin ciki da su, ake murna, ake son su. Illa dai sai a ƴan gurare ƴan kaɗan. Eh, sai a ƴan gurare ƴan kaɗan. Ibnu Sirina rahimahullah ya bayyana mafarkin baƙo idan kuna da wani matafiyi wanda ake so ya dawo, to sai aka ga an yi baƙo, to yakan yi nuni a bisa wato mutum zai dawo daga tafiya. Wannan mutumin zai dawo daga tafiyan nan. Kamar yadda Shehu Nabulisi ya ce shi baƙo yakan yi nuni a bisa ɗa namiji idan matar tana da ciki, ko kuma baƙo ya nuni a bisa arziki da alkhairi. Saboda haka sai a biyo mu a wannan bidiyo don jin shauran bayanai na mafarkin baƙo. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Ibnu Sirina ya ce baƙi a cikin bacci suna nuni a bisa haɗuwar alkhairi, musamman idan baƙin da ka gani suna cikin masoyanka, kuma a taron sai ya zamo akwai abinci da abin sha da duk wani abu da ake buƙata na karɓar baƙi, garar baƙi akwai shi a wadace. To wannan yana nuni wato haɗuwa don wani alkhairi, za ku haɗu kan wani al'amari wanda zai zame muku alkhairi, shine ake maka bushara da wannan. Kamar yadda in kai mafarkin baƙi sun ci sun sha ya ishe su sun ƙoshi, to wannan wato yana ba da labari kai da ka sauƙi wannan baƙi zaka zama shugaban wannan mutane, zaka jagorance su akan wani lamari, zaka shige musu gaba, kuma akwai nasara a ciki. Amma idan aka ga kayi baƙi ko ka kira baƙi amma kuma abin da ka tanada na baƙin bai zai ishe su ba, to wannan ba a so, ba a so. Kamar mutum zai shiga wani aiki ne ƙarshe kuma zai yi nadama a kai. Ibnu Sirina ya fassara haka, kuma ya kafa hujja da ƙissar Annabi Suleiman alaihi salam, wadda ake hikayan cewa ya nema daga Allah ya bashi dama ya ciyar da halitta rana guda. Kaga bai iya ciyar da koda kifi ƙwaya ɗaya ba. Eh, ko kifi ɗaya bai iya ciyarwa ba, da abin da ya tanada gaba ɗaya kifi ɗaya ne ya cinye shi, kuma ya nemi ƙari. Saboda haka ba a so a ga kayi mafarki ga baƙi amma kuma babu abin da za a tarbe su isasshe. Eh, saboda haka kamar yadda Shehu Nabulus yake nuna cewar shi baƙo a bacci yakan yi nuni a bisa ɗa namiji. Idan matarka tana da ciki sai kai mafarki ga baƙo ya zo, to ana baka labarin insha Allah za ta haifi ɗa namiji ne. Eh, to idan kuma matarka ba ciki ne da ita ba kai mafarkin baƙo, to wannan ya dullu ala rizqin yanaluhu ra'i ajilan. To arziki ne zaka same shi da gaggawa ba jira. Masu cewa to malam sai yaushe, to in irin wannan mafarkin kai insha Allah a kusa kusa ne, ba a nesa ba. Kamar yadda idan kai mafarkin baƙi wanda suke makusanta, baƙi makusanta, to wannan yakan yi nuni a bisa wato wani lamari da ahali za su taru a cikinsa wanda yake akwai farin ciki akwai murna. Za a yi wani taro na family wanda akwai farin ciki akwai murna a cikinsa. Kamar yadda baƙo ɗan uwa ko baƙi ƴan uwa sukan yi nuni a bisa taimakekeniya da ƙarfafar juna a cikin wani al'amari, kuma yakan yi nuni a bisa sada zumunci. Kamar yadda suka faɗa dai su masu fassara suka ce baƙo idan kai mafarkin baƙo wanda yake ɗan uwanka ne ta ɓangaren mahaifi, suka ce yana nuni a bisa samun izza, samun shugabanci a cikin ahali, kuma mutum zai samu wani amfani daga baƙinsa a cikin bacci. Saboda haka har ila yau dai mafarkin baƙo daga makusantan uwa, wannan ɓangaren uwa kenan, wannan yana nuni a bisa wani al'amari wanda kai ɗin zaka nemi taimako. In ka ga baƙo daga dangin mahaifiya, to wannan yana nuna wani lamari zai taso da zaka samu nemi taimako, da zaka nemi a kawo maka tallafi, kuma akwai alamun nasarar tallafin. Mafarkin baƙi wanda suke makusanta, wanda sun ɗauko abinci da abin sha, wannan mafarkin ba a son sa, saboda haka mutum sai yayi addu'a. Kamar yadda kai mafarkin baƙi makusanta suna ɗauke da abinci da abin sha, to wannan yana nuni, mai mafarkin yana nuni da rowa, kuma ko zai yi wani aikata wani aiki da zai yi nadama a kansa. Kaga shima wannan mafarki ba a son sa, sai a yi addu'a kenan. Saboda haka wannan shine bayanan da na tattara mana a wannan bidiyo. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.